الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شابيو قوة الربيع الأول shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abawabar rida'i an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 12, shine babu ma ja'a fi karahiyati itiyanin nisa'i fi adabarihinna. Babu ma ja'a fi karahiyati itiyanin nisa'i fi adabarihinna. Babun da ya zo zai mana bayanin haramci, haramun ne a zai kewa mata ta bayansu, ai ma'ana ta dubura. Ba wai mutum ya kwanta da ita ta baya ba, amma farjinta zai kwanta da ita. Misali ta yi goho, misali ya ce zai kwanta da ita amma a farjinta, wannan ya halatta. In ga an ce fi adabarihinna, ana nufin dubura, inda gayaɗi yake fitowa, ya ce ta nan zai kwanta da ita, ta nan zai rinka ainihin saduwa da ita, wannan haramun ne. Shine malam zai mana bayani, shine malam ya kulla mana babi akan haka. Malam ya ce qala al-jami'u afallahu al-murad bil karahiyya, abin da ake nufi da karahiyya a nan at-tahrimu, haramun ake nufi. Yace wa qad asalabtu fi muqaddimati hadha ash-sharhi, tun na gabatar ma da wannan ka'ida a farkon muqaddimar wannan littafi na wannan sharhin wannan littafi, da na ce ma anna Tirmidhiya, na ce ma kaga Imamu Tirmidhi wa kaza ashabul kutubus sittati, kai haka dukkan malaman nan da suke da littattafan nan guda shida, ashabul kutubus sitti guda shidan nan, yutlaquna al karahiyata, sukan ambaci karahiya a magana, amma ala harami, suna nufin haramun ne. Duk magabata irin su Imamu Tirmidhi, irin su Imamu Muslim, Abu Dauda, an gane, Imamu Buhari, Imamu Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, su Imamu Malik, duk da suka gabata, idan ka ji sun ce karahiya to suna nufin haramun ne. An gane da kyau ko? Ya ce huwa manhajus salafi, shine manhaji, shine tsari na magabata, wa manhajul kitabu wa sunna, kuma shine tsarin Alqur'ani da sunna. Ko a Qur'ani idan ka ji ko a hadisin Annabi Allah ya ce ainihin karahiya, ya ambaci makruhi, to ana nufin haramun ne. Don haka falayan bagil udulu, baya kamata a kauce anhu daga wannan ka'idar, daga wannan tsarin, ila mashtahara, a tafi zuwa abin da ya yi shuhura, an gane, fi istilahil mutaakhirina, shine istilahin wanda suka zo a ƙarshe, min alfuqaha, inna malaman fiqhu, wal usuliyina, da malaman usulu, shine me min idlaqil karahiyyat ala tanzihi, da suke fassara karahiya wato bisa ainihin wato abun nan an haramta shi haramtawa ta tsafta, sai su rinka fassara shi da tsafta ce. In ka zan ce karahiya, karahiya ta tanzihin suke fassarawa, shine kamar a ce cin ka banza barin ka banza, da suke cewa karahiya ana nufin tsafta kawai, inda zaka bari shi yafi, amma an kai babu laifi fa. Shine ma'anar fa karahiya a wajen mutaakharuna. Yace wa qad akhada kasirun fi hadha, akwai malamai da dama da suka yi kuskure a irin wannan fahimtar. Fatawahama fi kalamil musannifi, sai suka ɗauki ma'anar malamin nan namu Imamu Tirmidhi wa nahuhi da makamancinsa, annahu yuradu bihi khilaful aula, wai yana nufin khilaful aula ne, wai da za a bari shi yafi. Dan haka fatanabba, kawai ka gane, fa inna hadha min mazalil aqdami, wannan yana daga abubuwan da mafi yawan malamai sun darje, sun faɗi, sun yi tuntube. Ka ɗau karahiya, mafi yawan karahiya da ta zo a cikin Alƙur'ani ko hadisan Annabi, ka ringa ɗaukar ta a matsayin ainihin karahiya ce ta tanzihi, karahiya ce ta tsafta, da za a bari shi ya fi. A ba irin wannan ba ne, haramun ne in dai ka ji magabata sun ambata. Na fata an gane wannan. Ya shayi a baya, amma yanzu ya ƙara dawo da shi ne saboda muhimmancin abin, dan kada wani ya ce, ah, ka ji ma an ce ashe yin luwaɗi makaruhi ne. To ka gani, sai yasa ya gwaggwama lumfashi akan irin wannan ka'ida, ya ƙara dawo da ita, don kada wani ya ɗau cewa wai mutum ya kwanta da matarsa ta dubura wai makaruhi ne. A'a, haramun ne, ba makaruhi ba ne, irin wanda kake tunanin mutaakharu na sana faɗi. Dan Allah ana ganewa. Za mu ɗora. حدثنا أحمد بن منيع Wa Hannadun qala haddathana Abu Muawiyata an Asim al-Ahwali an Isa bin Hittana an Muslim bin Sallamin an Ali bin Dalqin, shine sahabin daga Aliyu dan Dalqin, shine hadisin sa ƙwaya ɗaya da ya zo a cikin kutubus sitti. Wannan hadisin sa shi kadai ne hadisin sa ƙwaya ɗaya da ya zo da shi. Qala, shi ya ba mu labari ya ce ata arabiyun annabiya, wani balaraban kauye ne ya zo wajen annabi. Fa qala, ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, ar-rajulu minna, mutum ne daga cikin mu, mu yan karkara, yakunu fil falati, da yake jeji, yana jeji, fatakunu minhu ruwaihatu, sai ya ji yar wata karamar tusa. Arruwaihatu tasgiri ne wai na arra'ihatu, sai yake kankanta tusar ma ba katon tusa bace fa ko kuma mai wari sosai can, yar kankanuwar tusa, tasgiri ne na arra'ihatu, sai ka ce arruwaihatu. Yana jeji malam, sai kuma ya ji yar kankanuwar tusa, waya kunu fil ma'i qillatun, kuma ga ruwa kankani, ga ruwa kankani. Kun ga nan bai ce yana jin kishirwa ba. Malamai suka ce ga dai ruwan kankani ne, wataƙila idan ya ce zai ringa amfani da shi wajen alwala da shauransu to sai ya ƙare. Yaya zai yi annabin Allah? Faƙala rasulullah, sai annabi ya ce idza fasa ahadukum, an saki dokar malam, idan ɗayan ku ya tusa yake naka ambaci fasa, ba wani zancen ƙarama ko babba, fasa kawai. Fal yatawadda, aka ce lalle ya alwala. Amma nan ba yana nuna da kai tusa dalle ka ta yake alwala ba, kamar yadda karatun haka yake nunawa. Saboda fa in an ce fa in ta biyo baya bayan an yi umarni to at-taqibu take nunawa. Mama na taqibi ai abin da gaggawa, da kai tusa ka je lalle kai alwala, a'a sai lokacin da sallah ta yi. Ai ma'ana idza fasa ahadukum, idan ɗayan ku ya tusa, fa arada, shine hikimar wannan faɗin, sai kuma yayi niyyar an yi salliya yayi sallah, an gane ko, to fal yatawadda ya alwala. Na fatan an gane, ba lallai ne sai yayin da ka yi ainihin rihin nan ba kai tusan nan ka tashi kai alwala. Ga da maka iya bari he lokacin sallah. Ana ganewa? Eh, wannan fa suka ce ba ta zo akan ka'idar ta ba ne. Wala ta'tun nisaa, ha to ga mahallin karatun, ka ku rinka zai kiwo matayenku fi a'jazihinna ta dubura, fa inna Allaha la yastahi min alhaqi, Allah baya jin nauyin faɗin gaskiya. An gane a irin wannan, an gane idan ya shafi abin da ya kamata yi kinayarsa, to an faɗa ƙuru-ƙuru ba laifi ba ne. Ko mu masu koyarwar, ko mu masu yin bayanin, wani jikon mukan faɗa abin ƙuru-ƙuru, karka ce mun yi batsa. In ba faɗa ƙuru-ƙuru ba ne wani ba zai gane ba, wani kai tsaye ya gane, wani ba zai gane ba. Da Allah ana ganewa. Sai yasa a nan annabi yake yi wa Ubangiji ainihin mai kinaya. An gane, karka ce Allah ya faɗa abin da wai ko bai dace ba. Fa inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin nauyi na faɗin abin da ya kamata a faɗa, ko da abin da an za a faɗe shi a al'adance akwai nauyin faɗe. Ai ana gane karatun, akwai nauyin faɗe. To kai ma yayin da zaka koyar, ko da abin da nauyin faɗe, ka faɗe shi ƙuru-ƙuru don a gane. Illa ka iya ainihin wato yi wa mai Ubangiji uzuri da irin wannan maganar, kai wa malamin uzuri abinda ya sa ya faɗi wannan ba tsaye ba, ya faɗa ne don abu ganewa. Ma'ana ku daina zai kewa matanku ta baya, ku daina jima'i, ku daina kwantawa da su. An gane, ta dubura shi ake nufi, ba wai a'a te goho ba, amma kuma fi samimin wahidin, a ce ta farjinta ya yi jima'i da ita, wannan dan ta juya ta baya ya yi, ba laifi ba ne wannan. Na fata an gane, ana nufin luwaɗi, a fito da karatun ƙuru-ƙuru. An gane, namiji ya lalata da namiji ta dubura. An gane ko mata ma suna yin me da ake ce mar me, an gane, luɗiyatu sughra, in ji annabi, maɗugo, wanda yanzu ya yawaita, maza da mata duk suna yi, haramun ne, haramun ne, kuma yana haifar da masifa da bala'i a doron ƙasa. Babu wani zunubi da aka ce bayan shirka da shaidan yake so a yi irin luwaɗi. Sai sa mai luwaɗi da wahala ya tuba, in ji wasu malamai suka ce in ya fara luwaɗi da wahala ya tuba mala, in ta fara maɗugo da wahala ta tuba, saboda zunubi ne wanda shaidan yake son sa, Allah kuma yana kin jininsa. To sai Allah ya toshe wa mutum hanyar tuba, sai Allah ya ainihin toshe zuciyarsa, sai ga sai ya mutu yana yin an dankar amma raga-raga. Gari guda Allah ya hallakar, ana ce masa Sadumu. Har yanzu garin ba shi da albarka, har yanzu garin babu al'umma a ciki, ko tsuntsu baya bin garin.
Ɗaga shi aka yi gaba ɗaya saboda suna yin luwaɗi, aka tafi da shi, ko motsi ba sa ji, sai da suka fara jin, sai da suka je can sama ta ɗaya. Sannan mala'ika Jibrilu ya juyo da su, aka kifo da su, sannan aka bi su da duwatsu na gidan wutar jahannama. An gane, ana jifansu da wannan dutsen wutan jahannama har kafin su zo duniya fa, kafin su zo ƙasa aka kifar da ƙasar, ya zama an juyar da ita, ya zama kabarinsu. An gane, samanta aka kifar, ƙasanta aka juyo da shi, ya zama shine saman. Ita ce har yanzu, na fata an gane, ita ce har yanzu. Yanzu garin gaba ɗaya ba a rayuwa, ba a rayuwa, ba wani wanda yake shigewa. An gane ko? Ba wani abin da yake rayuwa saboda masifa da bala'i. An gane, da ƙin jinin bala'i da ƙin jinin luwaɗi da Allah ya yi. To shine yanzu ake gaya maka cewa ka kiyaya, don kada ka ɗauka cewa in an hana luwaɗi to kuma mutum bari ya je ya ringa yi da matarsa, kamar yadda za mu ji shi wannan yana ɗan sauƙi-sauƙi. An gane, ma'ana za mu ji bayani, idan mutum ya yi luwaɗi da matarsa ba a yi mar haddi. Shi ne ɗan bambancinsa da idan zuwa ya yi luwaɗi da wani mutum, haddi za a yi mar irin na rajamu. Don Allah ana ganewa, idan mace ta yi luwaɗi da wata 'yar uwarta, haddi za a yi mata na rajamu. Amma sai mutum ya yi luwaɗi da matarsa, to wannan haramun ne ƙato, amma gaskiya ba a yi mal ainihin haddi, kamar yadda za mu ji da akwai hukunce hukuncen. To shine ɗan sauƙinsa shi kawai, amma ka sani haramun ne. Wala tatun nisa'a, kada ku rinka zai kewa matayenku, fi a'jazihinna, ta dubura, fa inna Allaha la yastahi min alhaqi, domin Allah baya jin nauyin faɗin gaskiya. Sai yasa ne ma na gaya ma, dan karkace abu ne wanda yake mai nauyin faɗe, dole a gaya maka. An gane, a ja hankalinka nan ka je ka afka. An Aliyin, an karɓo daga Aliyu bin Dalqin, qala, ya ce Alhanafi al-Yamami radiyallahu anhu qala ata arabiyyun rajulun sakinul badiya, mutumin da yake zaune a ƙauye ya ke ce ma arabi a cikin ƙasashen Larabawa. Walam yusamma, ba ambata mana sunan wannan balaraban ƙauye ba, har yanzu ba mu ji labarinsa ba. Qala al-Fayyumi, babban malami Fayyumi ya ce al-arabu, idan an ce al-arabu fa ahlul badawi, shine dan ƙauye wanda yake zaune a ƙauye daga cikin Larabawa. Ƙwaya ɗaya a ce arabiyun, jam'insa a ce arabu. Arabu nan jam'i ne, ana ganewa, arabiyun ƙwaya ɗaya kenan. Suka ce idan kuma yana zaune a cikin gari ne fa, an gane, wanda yake zaune a cikin gari a ce ma arabu, su ne al'arabu, balarabe, fahum arabun wa in lam yakunu fasaha, ko da ba su da iya magana, ko da bai iya su bai iya fasaha ba, ba yi da fasaha, in dai abin ne yake zaune, to a ka'idar Larabci a ce arabun, idan a ƙauye yake a ce arabiyun. An gane ko? Arabun, ai ana ganewa. An karɓo shi ne allazi li anna albilad allati sakanuha tusamma al arabat, wanda suke zaune a binni su ake ce musu arabatu, ko ka ce al arabu al ariba. Al arabul musta'riba kuma su ne wanda allazina takallamu bi lisani Isma'ila, wanda suka ji yaran Annabi Isma'ila din. Duk wanda ba balarabe ba kenan yanzu, idan kuma ya iya Larabci sai a ce ma al arabul musta'riba. Idan balarabe ne gangariya a ce al'arabul ariba. Ana ganewa, shine bambanci kawai. Ya ce to ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙala, ya ce ya Rasulallahi, ya annabin Allah, ar-rajulu minna, mutum ne daga cikinmu, ya kunu fil falatin, yana jeji, shine alfalatu alqafaru aw almufazatu. An gane, lama a fiya, jejin da ba ruwa, aw sahara'ul wasi'atu, ko ainihin sahara mai faɗi wacce za a jima kafin a ga inda ruwa yake. Fatakunu minhu ruwaihatu, ta sai kuma yar tusa, ayi tasgiri ne na ra'iha. Wa gharadu sa'il, ka san manufar mai tambayan nan, annahu yanbage, shi a ganin sa ƙanƙanuwar tusa ba ta warware alwala. Shi a fahimtar sa kenan, wannan ƙanƙanuwar tusa ba za ta warware alwala ba. Wa yakunu fil ma'i qillatun, gashi kuma ruwa kankani, babu ruwa mai yawa da zai iya biya bukatunsa sannan ya alwala da shi. Faqala Rasulullah, sai Annabi ya gyara fahimtarsa, ya ce idza fasa ahadukum, in har ɗayan ku tusa ta fito masa, an gane da kyau ko? Eh, falyatawadda, ya alwala. A wata ruwayar ta Abu Dauda, idza fasa ahadukum, idan ɗayan ku ya tusa duk kankantarta, fi salatin, a cikin sallah ne ko a wajen sallah ne, kafin a shiga sallar, a cikin sallah ne, falyansari, ya fita daga sallar, falyatawadda, ya je ya sake alwala, wal yu'id salata, ya sake sallah, ba a ci gaba da yin sallah.
Wala ta'atun nisaa, kakku rinka zai kewa mata, fi ajazihinna, ta duburarsu, haramun ne. Jam'u ajuzin nan jam'i ne na ajuzu, shine dubura. An gane, mu'akhir shay'i wal muradu a nan, abin da ake nufi ad-duburu, dubura a nan. Anan wasu zai ce me hikimar hada wannan jimlar da wannan jimlar? Shi ga abin da ya tambaya, amma kuma aka soko wani karatu daban wanda shi bai yi tambaya akai ba. Me bambanci? Malam suka ce annahu lamma zakara lufusa, wasu suka ce lokacin da ya ambaci karamar tusa wacce take fitowa daga dubara take warware alwala, an gane, wa taqarrubu, take warware kusantuwa zuwa ga Allah. To sai annabi ya gaya mar abin da kuma yafi wannan tsanani ma, zunubin sa yafi wannan kauri, an gane, wajen ɗauke ɗahara ta zahiri da ta baɗini, don tsawatar da shi, don tsananta masa ma, don da abu ne da yake da alaƙa, tunda ta ina iska take fitowa? Ta dubura. To sai ya gaya mata kuma ga wani abu mafi muni wanda bai sani ba, bai tambaya ba, shine me? Shine ainihin wato luwaɗi, mutum ya ainihin kwanta da matarsa ta dubura, wanda suna nan da dama suna yi malam, a kiyaye da kyau, da dama suna yi wallahi malam. Ya su gaya mata hususan watan tana al'ada, ya su fake da tana al'ada, to ai ba matsala, ya halatta ya haka, wanda ana lakanta musu wai ana yin arziki ko kuma addini ne mai zaman kansa kamar Shi'a. Ka kiyaye, ki kiyaye, don akwai wata, an gane, tana daga cikin babar ta ɗaliba ta ce haka, ta zo ta ce kana ji, ta kawo ƙara idan tana al'ada mijinta sai ya rinka lalata da ita ta dubura. Wai aka ma faɗa, aka yi man nasiha, aka ce kada ya ƙara. Kai ka ji, tun a ne ya kamata ka sha auren ma, tun a nan ma ga ya ga abin da cikin sauƙi yake nan ya koma ya ce in Allah yadda ba zai ƙara ba, ya ci gaba da yi. Abin ya dame ta, ni ta rubuto takarda, ga fa abin da yake damunta. Ta ga tana ɗan sauran imani a zuciyarta, abin ya fara shiga zuciyarta, amma fa an gane, alhamdulillah, ta rubuto takarda, sai na tura ta zuwa a ainihin wato Malam Ado. An gane, na ce abin da ya kamata a yi kawai a kirawo shi ya zuba, tunda iyayenta ba za su iya ba, tun daga yi sun ba shi dama an ɗan wani sulhu an koma, abu ne na yin sulhu. To ba shi kenan da ya kira shi ya zuba, an gane, to anan ne aka bi malam, an gane, dole aka kasara auren nan saboda ba ta so, aka kasara auren. Bayan an gama auren, sharrin da nake so in gaya ma na mummunan zunubin ainihin wato me luwaɗi, wallahi malam ta zo babu ta tatte mun godiya, ta ce alhamdulillah malam an gama. Na je to yau ku tsaya ku sa ido ku ci gaba da kulawa, an gane ko, ta ci gaba da yin fari a sa ido. Wallahi malam ya gawa bata ta zo ta neman kuka. Me ya faru? Yarinyar nan ta ce wai shirri ta yi mai gidanta, wai mijinta ƙarya ne, ita tana son ta koma ya ci gaba da lalata ita yin luwaɗi. Na gaya ma garɗin abin sharrin shaidan, an gane ko, sai ya sa suna jin garɗin wannan abin ba sa iya tuba. Na rantse da Allah haka ta ce wai sharri ta yi maka ji ba an ya ba su uku, wai yanzu sharri ta yi tana son ta koma a su ci gaba da iskanci. Shine nan dai suka yi ta addu'a, aka ki, aka tsaya tsayin daka. To ka kiyaye malam, ko kiyaye, ina fatan an gane ko. Su a kungiyance, su a shi'ance ma, an gane, ya su suna halatta, an gane, kaga dai yanzu mun ce ma la tatu haramun ne, na mun sha gaya ma addinin mu daban nasu daban, an gane, su suna halatta mutum ya lalata da mace ta dubara in ya aure ta. Da Allah ana ganewa, akwai aqidar su ce, ba kazafi muka yi musu ba, sharri muka yi musu ba, karanta littafan su kuma suna yi, gashi a zahiri yanzu ma gashi wannan ya tabbata gare ta. Don Allah ana ganewa, a zahiri ma suna yi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Fa inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin nauyin faɗin gaskiya. Wali za su isa bayyana lakum, ya bayyana muku ma yustahaya minhu adatan, abin da faɗin sa a al'ada ana jin nauyin faɗi. Wa huwa me? Shine itiyanun nisa'i fi adbarihinna, zai kewa mata a dubarsu. Abu ne wanda ana jin nauyin faɗi amma dole a faɗa, karatu ne a haifar, an gane, saboda a kiyaye. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi mai sharhin hadisi ya ce, wa fi taqibihi annahyu, mai isa bayan an yi maganar ainihin abin da ya shafi rihi, tusa, aka kuma dora da hana zai kewa mata a duburarsu. Me isa ya faɗa bi qaulihi, da faɗin sa, fa inna Allaha la yastahi min alhaqi, aka dora wannan karatu a gaba, Allah baya jin nauyin faɗin gaskiya. Sai ya ce dalilin wannan dalili ne ala annal kalama, ashe shi magana fi umurin dini, inda al'amarin addini ne, wal ilmu bil ifsahi, da ilimi na ayi bayani kuru-kuru, bil furuji, a ambaci farji, Kama jarat al'ada, kama yadda al'ada kuma tana gudana ne, bil kinayati anhu, a ringa makinaya, wal istihya'u, da jin nauyi, min al ifsahi bihi, na yi bayani kuru-kuru, wasi'un. Ashe ya halatta idan ta kama irin wannan, ashe ya halatta in dai lamari ne da ya gindaya da addini, to kuma abin ana jin nauyinsa al'ada, a addini aka ce kada a ji nauyi, a faɗa kuru-kuru don wani ba zai gane ba. Wala haraja fihi, babu laifi malam, kai bal huwa mandubun, kai lalle ana so ne ma. An gane, yayin da aka san me ji ba zai fahimta ba, illa bit tasrihin, sai an bayani kuru-kuru. To irin wannan ma a wannan lokacin sai a ce lalle ne ma a yi bayani kuru-kuru, a daina wani sakayi. Wa kada warada, ya zo fil hadisin, a cikin hadisi da annabi ya ce ni'iman nisa'u, kai madalla da mata. Wani matan? Nisa'ul ansari, matan mutanen Madina. Annabi ya ce kai ina jinjina musu, ina yaban matan mutanen Madina. Saboda me? Lam yamna'ahunna alhaya'u, su kunya ba ta hana su, min at-tafaqquhi fi dini, fahimtar addini. Kaga abin yabo ne kenan inda a ɓangaren addini ne. Amma a ɓangaren haka kawai rayuwa ce ta duniya, ai ta faɗar batsa, ai ta faɗar kalmomin da ya kamata a saka yin su a yau da gobe a ringa yi, wannan ba kyau. Amma a addini aka ga cewa sai an fito ɓalo-ɓalo sannan za a fahimta, a fito a faɗa ɗin. Wa qala Yahya ibn Abi Kathir, wani babban malami Yahya ibn Abi Kathir, yana daga cikin tabi'ai, ya ce la yunalu al-ilmu mustahayin, ko la yanalu al-ilma mustahayin. Yace mai jin kunya ba zai sami ilimi ba, shine mai jin nauyi. Wala mustakbirun, haka na mai girman kai ba zai sami ilimi ba. Li'anna al-haya'a, domin ita wannan kunyar takan yanke ya tsaya ya ce zai yi bincike akan abin da ya kamata al'amarin addini, sai ya ringa jin nauyi, saboda yanzu a ce kai da girma na babba ne, kuma yanzu wannan tambayar sai a ce ashe da ni jahili ne, gani kuma dan binni, ina zaune a binni ba kauye ba. Shikenan ta zama da jahilcin sa malam, ya ta shashanci, ya ta katobara. An gane, ka je ka sauke nauyin ka malam, kai tambaya akan addini. Wala yanbagi, kuma baya kamata an yastahayya min alhaqqin, ya rinka jin nauyin faɗin gaskiya ko ya rinka jin kunyar faɗin gaskiya, domin fa inna la yastahi min alhaqi, Allah baya jin nauyin faɗin gaskiya. An gane, ubangijinmu ne, duk abin da ya kama ɓalo-ɓalo zai gaya mana don mu ɗauka, don mu ji. Wannan hadisi na Aliyu bin Abi Dalqin, na Aliyu bin Dalqin, hadisi ne mai daraja hasan, bai kai darajar sahihi ba, saboda akwai Isa bin Hiddana a ciki, sannan akwai Musa bin Sallamin a ciki, dukkan su makabulai ne. Ma'ana su suna da darajar in san kawo hadisi akan iya karɓa idan an samu yana da shawahidu. To irin wannan ne. Saboda haka wannan hadisi hadisi ne mai darajar B, ba hadisi ne mai darajar A ba. Amma idan ka ɗauko shawahidu ma sai ka ce ya ɗaga. Akwai ayyimma guda 12 da suka fitar da wannan hadisi. Kala Abu Isa, Abu Isa ya faɗa, Imamu Tirmidhi kenan, wa fil baba, a wannan babi, an Umara, akwai irin wannan hadisi daga Sayyidina Umaru. Wa Khuzaimah bin Sabitin, irin wannan hadisi Khuzaimah bin Sabitin ya rawaito, wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, wa Abi Hurairata da Abi Huraira. Ga ainihin na Abi Huraira din, bari mu karanta na Abi Huraira. Yake cewa an Abi Huraira annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce man ataka hinan, duk wanda ya je wajen boka, namiji ko mace, mance kowaye, fasaddaqahu, ya gazgata boka, bima ya kula, da abin da yake fada. Wa mana ta imra'atan, kai duk wanda ya zai kewa ya mace yayi jima'i da ita, fi duburaha, ta duburarta. Wa mana ta imra'atan, kai duk wanda ya zai kewa ya mace yayi jima'i da ita, ha'izan, tana haila, faqad bari'a mimma anzalallahu ala Muhammad. Su ukun nan kowanne ya barranta daga abin da aka saukar annabi Muhammadu. A wata ruwaya cewa faqad kafara, kuru-kuru aka faɗi kafircin, hakika ya kafircewa bima unzila ala Muhammadin, abin da aka saukar annabi Muhammadu. Ashe dirka dirkan zunubai ne mala, manya manyan zunubai ne mutum ya zai kiwo matarsa ta dubura, ko ya zai kiwo matarsa tana haila, haƙuri ake yi, ko ya ainihin me ya je wajen boka. Ƙalar Iraki, Iraki ya ce wafil babu, a wannan babi shi Imamu Tirmidhi ya ambaci mutum nawa? Mutum huɗu ko? To akwai wanda bai kuma ambata ba, shine an Abdullahi bin Amr bin al-Asi, na biyar kenan, wa Jabir bin Abdullahi, na shida kenan, wa Ummi Salamata, da Ummu Salama, su bakwai kenan. Hadisin Jabir, Imamu Muslim ya fitar da shi, yana da kyau mu kawo shi saboda me? Saboda an Muhammad bin al-Munkadir an Jabirin, daga Jabiru, fi qaulihi, a faɗin Allah da ya ce fa'atu harsakum Anna shi'tum, ku rinka zai kiwo matan ku ta duk inda kuka ga dama. Sai annabi ya fassara me ma'anar, an gane, fatu harsakum anna shi'tum, ai in sha'a mujbiyatan, in ya ga dama ta yi goho, shine mujbiyatan, sai ya kwanta da ita. Wa in sha'a, in ya ga dama, gaira mujbiyatin, ta yi kaikaice ya kwanta da ita, ta yi rigingine ya kwanta da ita, gaira zalika fi sumamin wahidan, ana nufin kwala kwanciyar kala kala ta kwanciyar nau'i kala kala duk ya halatta, shine ake nufi, amma fa ta farji ba kuma ta dubura ba. An gane? Eh, ba ana nufin saboda wani ne ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce an ce kada mu zai kiwo mata, ni na zai kiwo matata ta ainihin baya. Ta baya me kenan? Ai kai bayani kuru-kuru. Da irin wannan tambaya aka kifar da irin Ibn Umar da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai. Ya ce to menene daga kwanta da matarka ta baya? Ai shi kenan ya ce ya halatta a yi lalata da mace ta dubura, kuma shi ba aka yake nufi ba. Ta yi goho yanzu mutum ya kwanta da ita amma ta farji yayi ya halatta. An gane? Yasa an ma tambaya ka ce me kake nufi, ya kana nufin ta farji in ta yi gohon koko a'a ta dubura? Ana tambaya ana faɗar haka, sai na Abdullahi dan Umar ya ce a haramun ne musulmi zai ainihin kwanta da mace ta dubura sai kafiri. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa. Dan wani ya ce ai Abdullahi dan Umar ya ce ya halatta. To tambaya aka yi ma a rigingine. Dan Allah ana ganewa? Annabi ne ya ce ya Rasulullahi, ni na kwanta da matata jiya amma goho ta min. Sai annabi ya ce to ai da mun fatu har sakum annashitum, ya halatta in dai ta farji ne. Na fata an gane, shine karatun. Ai ana gane karatun. Ai la yatiha, kada ya zai ke mata sai ta me isimaman wahidan, ta ko'ina ta yi kaikaice, ta yi rigingine, ta yi hoho, amma dai farjin nan dai shine sumamin wahidin. Farji in ta farji ne ta kowane ɓangare ya halatta, amma banda dubura. Allah ya tsare. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Ali bin Dalqin ɗin nan, hadisin nan na Ali dan Dalqin, hadisin hasanun, hadisi ne hasanun. Wa samitu Muhammadan, na ji babban malami na Muhammadu Imam al-Bukhari ya kula yana cewa la a'rifu li Ali bin Dalqin anin nabi ghayra hadha al-hadith al-wahidi. Ni dai iya sani na, ni Imam al-Bukhari, ban san Ali bin Dalqin ya rawaito na hadisi daga annabi ban ba wannan ba, shi kadai ne kaji. Wala arifa hadha al-hadisa, ban san wannan hadisin ba, min hadisi Dalqi bin Ali as-Suhaimi. Wato wasu biyu ne, akwai shi wancan ana ce mar al-Yamami, na fata an gane, shi kuma wannan ana ce ma as-Suhaimi, dan kar ka ɗauka biyu ne. Wannan hadisi ba Dalqu bin Ali ba ne, as-Suhaimi ya rawaito, inji Imam al-Bukhari. An gane, Dalqu bin Ali ne al-Yamami, yau mutumin Yamama ne shi wannan, ana raba shi zuwa ya al-Yamami. Da Allah ana ganewa, wato guda biyu ne dan ka kiyaye. Ga kaɗan daga fikin wannan hadisin. An gane shi ko ka annahu, kai ka ce, an gane, ra'a yana ganin anna hadha rajulun akhar, cewa shi ma wannan wani mutum ne daban, min ashabin nabiyyi, daga sabon annabi. Ai shi Dalqu bin Aliyin as-Suhaimi, an Imam al-Bukhari yana ganin wani mutum ne daban, ba ɗaya ba ne wai da wancan. Kar ka je ka yi rikice ma, shi ma yana ganin wani sahabi ne mai zaman kansa, shi kuma wancan wanda ya roto mana wannan hadisin shi kadai ne ya rawaito, ba kuma bai ƙara rawaito wani hadisi ban ba wannan ba. Ga kaɗan daga biyan hadisin nan, malai ya ce anna khurujar rihi, kaga fitar iska shine mukan ce mata tusa, yanqudul wudu'a, yana warware alwala, sawa'un duk ɗaya ne, kasura mai yawa ce, au qalla ko kankanuwa ce, wa huwa mujma'un alaihi, duk malamai sun hada kan wannan. Wa qad saggarahu al-arabiyu, shi balaraban kauye ne ya karanta ta, ya kankanta ta, allazi sa'ala an zalika, wanda ya tambaya akan haka, li jawazi, wai saboda yana son ya ga ko ya halatta an yakuna al-yasiru minhu, ko ɗan kankanuwar tusa, la yahtaju ila wudu'in, ba ta buƙatuwa zuwa alwala. Har dalilin da sa ya saggara ta ma yake cewa arruwaihatu, dan a gane ra'ihatu babba kenan, arruwaihatu daman ilimi ne mai zaman kansa a cikin ainihin ilimin sarfu. In za ku koyi ilimin nahwu a ɓangaren sarfu, ana akwai wani ilimi ya ce ma at-tasghir, saggara kalmomi dan manufofi da yawa, ba dan manufa da ake yi ba, yana da manufofi sun kai 10.
Shi kansa tasgirin. To daga cikin manufar a kaskanta, a nuna wannan ƙarami ne, wannan babba. Balarabe yana da wannan nau'in, shine sai ya ce arra'ihatu babba kenan, arruwaihatu dan kankani kenan. Kaga ba sai ya ce ma arra'ihatu kabira ba, arra'ihatu as-sagira. A kalma ɗaya sai ya gaya ma ba tare da ya faɗaɗa ba, saboda shi balarabe yana son sauƙaƙa kalmomi, yana son taƙaita magana, shi baya shi da son surutu. Yanzu ya ce arra'ihatul kasira da arra'ihatul sagira, dan Allah ba akwai surutu da yawa ba? Amma ya ce ma arruwaihatu, an gane, shi ne kishiyar arra'ihatu. To shi dalilin da ya sake ne ƙara sagarata, yana ganin kamar in kankanuwa ce ba matsala, sai a ce ba sai an sake alwala ba. Wa min daga fiqhun hadisin nan annahu la farqa, hadisin yana nuna mana babu bambanci baina an yakuna al-ma'u qalilan, shin ruwan ma kaɗan ne, au kasiran, ko mai yawa ne, dan mutum yayi rihi. Li'anna riha, domin ita rihi, naqidun lil wudu'i, yana warware alwala, ba bambanci ko da ruwa mai yawa ko da ruwa kankani, in dai mutum ya tusa mana ya warware alwala. Ba a ce a'a idan ruwan ka dan kankani ba ne ba matsala in kayi rihi, sai in mai yawa ne ka sake. Duk kankantar ruwanka in kai rihi sai dai ka sake alwala, in ba ruwan ne sai a ce kai taimama, amma dai alwala ta warware. Wa kazalika, haka na babu bambanci a zaman gari ne ko a jeji, saboda ba ya kawo batun yana jeji ba, an gane? To ko a jeji ne ko a zaman gari ne, da tusa kankanuwa da tusa babba ta warware alwala. Wala falatu wal imranu, babu bambanci da jeji da kuma maraya, duk idan mutum ya rihi duk ɗaya ne. Dan shi wannan bawan Allah ya yi tambayan ne a kasancewar shi a tunaninsa tunda yana jeji ne, ba a cikin gari yake ba, kuma ga ruwa kankani, an gane, ko yana sa rai za a iya man ruhusa, saboda me? Saboda a jeji yake. Amma duk da haka annabi ya karɓa wannan uzurin nasa akan warware alwala? Malam, babu, ba a karɓa ba. Don haka wajibi ne malam sai an yi alwala ko a wani yanayi kake, in dai alwala ta warware, in dai aka yi rihi, duk girmanta duk kankantarta, a ko ina kake alwala ta warware. Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan abin da babban malami al-Iraqi ya faɗa, ya ce kada sa'ala al-arabiyu, balaraban kawai nan fa tambaya yi akan ruwa, ruwan nan akwai kankanta ya annabin Allah, amma fa duk da haka walam yura has, amma rangwame wajen barin alwala ba ya mabba. Don haka ya tabbata idan ruwa ya zama kankani, yana jin tsoron amfani da shi zai ji kishirwa, to anna zalika yajuzu tayammum, wannan ba dai ya taimama. Ba zai ce a'a yanzu ainihin tunda na yi rihi kuma gashi ina jin kishirwa, a ya halatta sai ya sha ruwan, amma fa dai ya taimama. Wa huna qad amarahu, a nan wajen an umarce shi kada ya ci, an umarce shi ya alwala ma kaunil ma'i fihi qilla, tare da ruwan nan akwai karanci, in dai da ruwan alwala zai yi, ba ruwanmu da wani ƙarancin ruwa, sai dai idan yana ganin ruwan kankani ne, idan ya ji kishirwa ko yana jin kishirwa, in kuma ya sha ruwan ya kare, to a nan wajen sai ya sha din sai kuma ya taimama. Malamai suka ce haka na fiqhu na gaba shine na huɗu, an gane ko? Malamai ya ce sun ambata fi adabil mufti, cikin ladabin mai ba da fatawa, annahu yaqtasir ala aljawabi an su'ali, ya iya takaitawa akan tambayar da aka yi mar. Wasailu inna ma sa'ala an khurujir riha, wai malamin nan, bawan Allah nan ko mai tambayar nan yayi tambaya akan iska ne ko rihi ko tare da ruwa kankani ko aka umarce shi da ya alwala don fitar rihi, amma kuma sai aka ƙara mara ko, to me dalilin ƙara ma abin da kuma bai tambaya ba? To shine malamai suka ce akwai fuska biyu a nan. Na farko dai, ko dai annabi Allah ne ya mai iddila'i akan wannan zunubin, ya kamata a faɗakar da irin waɗannan larabawan ƙauyen, ko kuma a'a shi dai balaraban ƙauyen nan daman ya jahilci wannan hukunci, daman bai taɓa sani ba. To iddila'in da Allah ya yi wa annabi ya san wannan balaraban ƙauye yana da buƙatuwar a yi mar wannan wa'azin, ko dai da wahayi, wahayi Allah ya wa annabi, ko kuma a'a labari ne ya samar. Na fata an gane cewa shi wannan mutumin yana tarawa da matarsa ta baya din ta dubura, ko kuma Allah ne wa annabi wahayi shi wannan mutumin yana tarawa da matarsa ta dubura, sai sa annabi ya ga ya kamata ya farkar da shi, ai bai tambaya akai ba. To kaji amsar da wasu malaman suka bayar. Dan haka wa huwa muhtajun, yana da buƙatuwar a gaya mara wannan ko wa in lam yas'al anhu, ko da bai tambaya ba. Kaji wasu abin da suka ce kenan, Allah ne wa annabi ya dalayin irin wannan abin, ya gano cewa eh wannan mutumin da buƙatuwar, an gane, a yi mar irin wannan wa'azin, shine annabi ya mar wannan wa'azin. To kuma haga ya jage za ko kuwa da dama wasu ma ba su sani ba har yau har gobe.
Fuska ta biyu, annahu ya juzu, ai ya halatta, annahu lamma jahila, ai ya halatta a ƙara mamma da wannan karatun kuna ji, domin tun da aka fahimci ya jahilci fitar iska ma, an gane ya jahilci fitar iska tana warware alwala, to ai wa in kalla duk kankantar ta yujibul wudu'a, yana wajaba ta alwala, to ai kuwa ba mamaki ya jahilci abin da yafi wannan girma ma, shine jahiltar cewa ai ya mace ba a kwantawa da ita ta dubura, ba a jima'i da ita ta dubura. Tunda ya jahilci wannan kankanin abu ma, wancan ma katan mewa ya jahilce shi, sai sa annabi ya faɗa. Kun ji dalili kenan. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fiqhu na biyar, malam ya ce ma qala hu aidan, abin da dai al-hafiz al-iraqi ya faɗa ya ce zahirul hadisi, zahirin wannan hadisin yana nuna mana wajibi ne alwala yayin da iska ta fito ko tana duk sanda mutum ya rihi a take a nan ake buƙata kenan ya je ya alwala, saboda an yi umarni bil fa'i kamar yadda na fara gaya muku a karatun, an ce fal yatawadda ma kaunihi, tare da cewa a ka'idar shari'a lokacin da alwala take wajaba lokacin da mutum zai sallah ne, amma ba kaka ba mana duk sanda ba ainihin rihi ya fito mai gaggawa mai alwala ba, a'a sai sanda za ka yi sallah. Wa illa idan ba haka ba fala yajibu alaihi alwudu'u, ba inda alwala ta zama wajibi akan ka sai yayin da kai hadasi, kana yin hadasin a ce sai ka je kai alwala wajibi ne, a'a sai lokacin da sallah ya zo. Amma me yasa nan annabi ya amfani da fal fal aka ambaci fa? Shi ma suka ce amsa biyu ne. Na farko dai akwai abin da aka share a ciki, ai idza fasa ahadukum wa arada salata, arada salata aka ɗauke, amma akwai shi, ka rinka hararo shi. Idan ɗayan ku yayi tusa kuma yayi niyyar sallah, wannan niyyar sallah shi aka ɗauke, falyatawadda ya alwala, shikenan ka karatun ya fita. Ko dai kuma ma'ana ta biyu, an yakuna amarahu bi zalika, annabi ya umarce shi da haka ne mahmulan alal nadabi, akan sunna ne, alwalarka tana warwarewa kai gaggawa ka sake. To shi ma zai iya yiwa din, sai sa aka yi amfani da fa. Duk inda alwalarka ta warware ba wajibi ba ne, sunna ne, umarni ne na sunna a nan kenan, kai gaggawa ka sake alwala. Saboda me? Ana son mutum ya dawwama cikin ɗahara, kamar yadda ya tabbata a hadisin Bilalu da annabi ya ce da shi bi masabaqta ne ila aljannati, saboda me ka riga ni shiga aljanna ne? Na je aljanna ne na ji ka a gaban ka, domin ma dakhaltul jannata, aljanna an shigar da ni kusufa kusufa, nau'i nau'i, an gane nau'i, an gane ɓangare ɓangare, amma fa duk inda na shiga sai in ji motsin takalminka a gabana. Kai ko me dalili? Fa qala, sai ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, ma ahadastu qaddu, ni ban alwalata bata taɓa warwarewa ba da dai, illa tawadda'tu, sai ni alwala. Kuma ban taba alwala ba, wa ma tawadda'tu, ban taba yin alwala ba, illa sallaitu raka'ataini, sai ne sallah raka'a biyu. Mun yi hadisi na dariqus salihina idan ba ku manta ba, falalar alwalarka tana warwarewa kai alwala. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce bihima bihima bihima, shine sababin da ka riga ni shiga aljanna. Ana son a nuna ma ga wani aiki da yake sa Allah ya shigar da mutum aljanna, kaga kenan mustahabi ne. Alwalarka tana warware, yi ƙoƙari ka bulla wata, ka zauna da tsarki. Kuma kana yi da in kana da hali ya raka'a biyu, kamar yadda Bilal yake, hanya ce ta shiga aljanna. Allah ka datar da mu. Fiqhu na ƙarshe shine tahrimi ityanil mara, shine mahallin karatun ma. Haramun ne a zai kewa ya mace fi duburin ta dubura, a ce za a yi jima'i da ita. Wa qadin aqdal ijma'u akhiran, daga ƙarshe ijma'in malamai sun haɗa kai gaba ɗaya ala tahrimi akan haramun ne. Duk da kaji an ce an samu saɓani tun tale-tale, sabanin da aka samu na rashin fahimta ne, shine dan magana na fara gaya muku. Akwai manya-manyan sabai da aka je aka yi masa tambaya akan haka, ya ce ah, menene dan mutum ya kwanta da matarsa ta baya? Amma abin da yake nufi batun can da Allah ya ce fatu harsakum annashi'tum, shi yana nufin malam dan tayi goho ta baya, to ai kaga dubura ba a baya take ba, to amma kuma farjinta ya kwanta da ita. Sai aka ce kai akar makallahu, ga ba abin da yake tambayan nan, za a iya kwanta da ita ta dubura ne? Ya ce wa ya ce ma haka? Ni ba haka nake nufi ba. To shi kenan wannan suka ɗauka suna ya madidi, suna cewa wai ai Ibn Umar ya ba da fatawa a iya, ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Da Allah ana gane ya ce duk malamai sun haɗa kan an gane tun da kan sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, haramun ne in ba 'yan shi'ar kwanan nan ba, ko 'yan shi'ar da haramun ne a gare su. Amma 'yan shi'ar yanzu sun halatta haka, kamar yadda muka karanta a littafansu, littafan 'yan shi'ar da su ma ba sa yi.
Dan Allah ana ganewa, ba sa ainihin kwanta da mace ta baya. Amma in shi'ar yanzu duk mun karanta mun gani kuma duk mun jijji, gashi zahiri ma na baku labari ɗazu. Jama'a, ana gane karatun da kyau? To Allah ya datar da mu. حدثنا قتيبة، مقارس حديثي كو شورا ɗaya ko biyu ko. حدثنا قتيبة وغير واحد قالوا حدثنا وكيع عن عبد الملك بن مسلم وهو ابن سلام عن أبيه عن علي، daga dai wannan Ali bin Dalqin din dai shine kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce idza fasa ahadukum, idan ɗayan ku ya tusa, falyatawadda, yayi alwala, wala tatun nisaa, kada ku rinka zai kewa matayenku, fi ajazihinna, ta dubura. حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن الضحاك بن عثمان عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس، دقى ابن عباس قال يتي قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يتي لا ينظر الله، kun ji girman zunubin ko? Allah baya kallo ila rajulin, zuwa mutumin da ata rajulan ya zai kyau da namiji. Allah baya kallon mutumin da yake luwaɗi, ɗa namiji zai kewa ɗa namiji, Allah baya kallonsa. In an ce baya kallonsa, shikenan kawai baya kallonsa. Kar ka ce wani kallo na rahama, ka fasara da rahama. Su suna cewa Allah baya kallo ne, Allah baya kallonsa. An ce Allah ba zai kalle ka ba kuwa, shikenan. An gane min lawazimihi kuwa kenan. Me ya ma'ana min lawazimihi? Eh, kar ka ɗauko lawazima ka fassara yanzuru, shine ma'ana karatun. Ka bar shi a matsayin baya kallo, amma kuma yana daga lawazimin baya kallo. Idan aka ce Allah baya kallon mutum, ai ba zai mara rahama ba kenan ko? Ko yanzu mutum aka ce ka je wajensa kawai kawai da fuska, to me lawazimin wannan rashin kallon naka da ya kawai da fuska? Kai ka san eh, ka ga rashin ƙauna ko? Shine min lawazimi. To kada a fassara yanzuru da lawazimu. Shine abin da yan bid'a suke yi, su ne abin da asharawa suke yi. Dan Allah ana ganewa. A'a, kada a ɗauko lawazimu, a bar siffar Allah yana kallo, siffa ce ta Allah, shikenan. Allah baya kallon wanda yake luwaɗi. To amma kuma min lawazimin baya kallo, duk kamar yadda malam ya fassara mana, da an ce wani baya kallon wani, baya kaunarsa, baya son shi, ba zai tausaya mara ba. Me zai biyo baya? Wataƙila akuwa ko shine abin da zai biyo baya, tunda baya son sa. Ka je wajen mutum kawai ya gaura fuska, ka tashi kawai. Ya ƙara kawo da fuska, ya nuna ka ba, ai alama ce ta kina gaba da kai, yana ƙiyayya da kai. To ai kaga min lawazimu ne. Amma kar ka kuma ce ai ma'anar kallon nan kamar yadda Alhafiz al-Iraqi ya fassara a nan. Sai yasa wai ba sai na zo na fassara mana ba, malam ya kawo mana, saboda su aka sai asharawa ne. An gane, sai suka ce baya makallo kallon rahama. A kan ka fassara da haka, baya kallon sa kawai. Da an ce baya kallon sa, kai ka san kenan ba zai mar rahama ba. Ƙarshe me zai biyo baya? Aquba, fushi. Ina fata an gane, da azaba. Allah baya kallon mutumin da yake zai kewa ɗa namiji ɗan uwansa luwaɗi kenan. Ya ku yan luwaɗi, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Aw imra'atan, ko kuma ya zai kewa mace, fi duburi, a dubura. Allah baya kallon mutumin da ya zai kewa wani ɗa namiji ta dubura. Allah baya kallon mijin da ya zai kewa wata mace ta dubura. Shine an haɗa karatun gaba ɗaya, tunda muna magana ne akan zai kewa ya mace, an gane ko, ta dubura, to har ɗa namijin ma. Allah ya kare mu. Malam ya ce wannan hadisi na Ibni Abbasin haga shine, tunda wancan ai daman na ɗalku ne, wannan kuma kaga ai daban ne ko. Sai yake cewa akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da shi, kuma hadisi ne shi ma gangariya. Malam ya ce hakika fiqhu na farko a ciki itiyanur rajul wal mar'a fi duburi. An gane, hadisin Ibn Abbasin yana gaya mana ɗa namiji da ya mace, an gane, zai kewa ɗa namiji ko zai kewa ya mace a cikin dubura. Amma itiyanur rajuli, kaga ɗa namiji ya zai kewa ɗa namiji ɗan uwansa a dubura, malamai gaba ɗaya sun haɗa kan haramun ne shi ma, kamar yadda Ibn Hazm ya rawaito mana wa gairuhu da waninsa. Wa amma mar'a, amma ya mace fa kazalika, shi ma haka. Duk gaba ɗaya malamai sun haɗa kan ɗa namiji zai kewa ya mace ta dubura haramun ne. Amma idan ba matarsa ba ce, shine togaciyar da aka yi, ko baiwarsa. Idan baiwarsa ce ko matarsa, to shine malamai suka yi saɓani a da, shi ma daga baya saɓanin ya kau, shi ma aka haɗa akan haramun ne. Na fata an gane, haramun ne. Malam ya ce itiyanun rajul wal mar'a wa in ittafaqa fi tahrimi, eh, duk da cewa an haɗa akan haramun ne, illa anna mujibul itiyani, sai dai kuma irin abin da yake wajibta in an zai ke din ya bambanta idan matarsa ce, idan baiwarsa ce.
Domin idan mutum ya zai kewa matarsa ko baiwarsa ta dubara, to ba ya ma haddi. Wannan kuma a bisa gangariyar fatawa, malam, ba ya mara haddi, sai dai za a yi mata ta'ziri. Wa inna ma yajibu ta'ziru. Ai kuna gane karatun, shine abin da na gaya muku, ya kamata a ɗauko karatun. Haramun ne mutlaƙan, wannan an yi ittifaki, an gane ko? Amma idan matarsa ce fa ko baiwarsa ce zai ke mata, wani irin hukunci za a yi mar? Ta'ziri za a yi mar. In alƙali ya ga dama ya kashi kurkuku, a ɗaure shekara guda ta ɗiba kashi. In an gane ko, ya sa a zane mashi, zanewa dai kar ta kai 100. Dan Allah ana dan ta'ziri kenan. Wa amma al-ityanu al-ajnabiyya, idan ba matarsa bace fa ya zai ke mata ta dubura, awir rajuli, ko kuma ya zai ke ɗaya namiji ta dubura, to nan malamai sun yi saɓani akan me? Akan hukuncinsa, maganganu guda uku. Wanda ya fi kowanne inganci shine ingantacce wanda Imamun Rafi'i da Imamun Nawawi suka tafi akai, suka ce haddin zina za a yi mar. Magana ta biyu suka ce haddin kisa za a yi mar idan muhsini ne, idan ya taba aure kashe shi za a yi kawai. An gane da kyau ko? Shine faɗin Imamu Malik da Imamu Ahmad, su abin da suka tafi a kai kenan, ba haddin zina za a yi mar ba, in dai ya yi luwaɗi kashe shi za a yi kawai. Saboda hadisin Ibn Abbas da ya ce man wajadtumuhu ya amala amala kawai milo ɗaya faqatul fa'ila wal maf'ula bihi. Wasu malaman suka ce saboda mafi yawa ba sa tuba ne, sai yasa a ɗauke su daga duniyar gaba ɗaya. Ɗan luwaɗi da wacce take luwaɗi da wanda yake duk gaba ɗaya kashe su ake. In ba kashe su ba, suna zuwa wata al'ummar ƙara yaɗawa za su yi, an gani ya fa irga. To wannan fata ta Imam Malik ita tafi cancanta, da shi da Imam Ahmad, abin da suka ce kenan malam, a karkashe su kawai. Ana ganewa? Magana ta uku suka ce wai kurin wajibi ne ya mata aziri. An gane? Idan muhsini ne, shine faɗin ainihin Abu Hanifa. Suka ce su ai haddi a nan ba su ga dalilin haddi ba. Na fata an gane. To kaga a nan wajen a ɗau fatawar dai ko dai Imamu Shafi'i ko fatawar Imamu mai Malik, kaga ne tafi, ita tafi ƙarfi akan wannan karatun. An gane ko? Fatawar Imamu Malik a kashe su kawai. An gane? Fatawar Imamu wancan ya ce a yi mar haddi idan haddin zina, idan muhsini ne kaga rajamu za a yi mar, idan ba muhsini ba ne a yi mar bulala 100 kenan. Dan Allah ana ganewa? Imamu Shafi'i. Amma Imamu Malik da Imamu Malik suka ce a kashe su, wanda kuma shine babban bala'in, an a ɗauke su daga doron ƙasar yafi. Yanzu ana samu malam da dama da dama irin makarantu na boko na mata mafi yawa suna luwaɗi, suna maɗugo. Ƙwaya ɗaya ce za ta je duk sai ta haɗa wa makarantar. Kuma ya gadan ce a'a an kama ta tana yi, sai a ɗauke ta, sai a canja ta kai ta wata makarantar. Kaga nan ba haka ya kamata yi ba. An sha yi don akasari kora ce idan sun kama ta. To koran me kamata ya haramta mata karatu har abada na dai boko. Saboda me? Sai ga ta yada a nan, ka ji wani bala'i, sai a ɗauke ta a kore ta, sai a mata taransa ba, sai a kai ta inda kuma ba sa yi. Kaga ya zama bala'i. Tana zuwa can kuma wallahi sai ta yada a garin, sai ta yada a wannan makarantar. Mun ji labari ya fa irga. Saboda haka ya kamata a nan ma mugunta su kula. Idan an same ta tana yi, kawai shi kenan a adabtin ɗinta, a ce kawai ba kar ta ƙara, kawai shi kenan, kawai a fitar da ita daga makarantar, kuma kada mai da ita wata makarantar. Haka ya kamata a yi. Idan da hali a yi gaggawa kawai a yi mata aure. Allah ya tsare, Allah ya kare mu. Malam yake cewa fiqihu na biyu shine na ƙarshe, kaga zai kewa ya mace a dubura ko zai kewa dubura, malam, yastawi huwa wal ityanu fil qubuli fi akasar al masaili. Sai dai a mafi yawan masaloli na addini, da mutumin da ya ainihin jima'i da matarsa ko wani ta dubura da wanda ya yi ta gaba, dokuncinsa fa ɗaya, dokuncinsa ɗaya a matsaloli na addini. Ina abin da ake nufi? Kai fasadin ibada, wajen lalata ibada. Abin da ake nufi, ina ma'anar wajen lalata ibada? Mutum ne yana azumi sai ya yi jima'i da wani ta hanyar luwaɗi, azumi ya lalace fa. Kada ce ai ba jima'i ya ta farji ba. Da Allah ana ganewa? Ko kuma a'a, mutum ne yana azumi sai ya ainihin yi lalata da matarsa ta dubura. Wannan fa lalatar da ya yi fa hukuncinsa da ya fa da lalacewar azumi na idan ta gaba ya yi. Sai yasa ina da muhimmanci, yasa nake kawo muku wannan karatun. Wa wujubul ghusli, da wajabcin wanka fa. Idan ya kwanta da matarsa ta dubura din, ba haramun ba ne? To daidai yake fa a hukuncin wanka, wajabcin wanka, zai fa yayi wankan janaba da idan ta dubura ne ma, shine yastawi huwa wal ityanu fil qubli fi aksar al masaili.
A mafi yawan masaloli kamar wannan masala guda biyu da na gaya ma. Wa wujubil kafara, da wajabcin kafara. Yana azumi sai ya je ya luwaɗi, to fa azumin ya lalace fa, kuma sai ya kafara fa. Ai ana ganewa. Kada dan wancan an ce a'a zunubi ne daban, kuma a ce a'a hukuncinsa ɗaya da idan ta ma ainihin gaba yayi, ta farji yayi. Ai ana gane karatun. Wala ya khtalifu hukumuhuma, ya ce hukuncin su baya sabawa illa fi tis'i masaila, sai a masala tara. To kuma gaga bai kawo su ba, sai ya ce Imamu Nawawi ya kawo su a cikin Ar-Rawda, Rawdatul Dalibi kenan. Kaga ya kamata mu lalubo ta dan mu ga inda kurin aka samu bambancin guda bakwai kenan. Inda yake cewa alwada'u fi dubur kalqubuli, haka ya ce wada'i a dubura daidai yake da wada'i a gaban ya mace. An gane, illa fi sab'ati ahkamin, sai a hukunci guda bakwai kawai a wajen tahlili. An gane ko? Eh, ta halatta yanzu wannan matar ko bata halatta ba? Bata halatta gare ka ba. An gane, bata halatta ba tunda bata dubura yayi. Ina fata an gane. Ma'ana ya auri wata mace, ai kuna gane karatun, bari mu bayani sosai. Ya aure ta, ya aure ta, sai ya ainihin kwanta ne ta dubura ba ta gaba ba. To shin ta halatta in ya sake ta ta koma wajen wancan? Sun ce ta halatta. Shine fitta halili din, dan Allah ana ganewa. Wata hasini, da tahsini. Ma ma'anar tahsini a nan? Na fatan an gane. Eh, shine shin daga wannan jima'in da yayi ta dubura, an gane, ya zama kenan muhsini, ita ma ta zama muhsina? Wasu sun ce ta zama muhsina. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar karatun. Wal khuruj min al fai'ati wa ta'nini wa taghayyir idhn al bikri. Wal khuruji, da fita, min al fai'a, daga fai'a. Na fata an gane, a ce ainihin ai kenan ta fita daga idda. Ana samu cewa yayi jima'i da ita, to ta dubura yayi, to shi ma yanzu wannan zai iya dawo da ita, cewa da ya sake ta, amma da ya tashi zai dawo da ita sai ya kwanta da ita ta dubura. Ai da shikenan ta ba ta gaba ba ne. Shin ta dawo ko bata dawo ba? Ta dawo, ta dawo malam. Wata anini, da fahimtar cewa shi innini ne ko ba innini ba. Sai aka ce to ya kwanta da ta dubura, shikenan shi ma ba innini ba ne. Wata gayyiri izinin bikri, da ainihin canja izinin budurwa. Ina fata an gane cewa ha ya kwanta da ta dubura, to shikenan ta fitar daga budurwa, ai ta zama kamar bazawara. Ina fata an gane ko yanzu bata dawo budurwa ba, tunda ba ta ko da ta gaba yayi ta fita ai daga budurwa, ta baya yayi ta fita daga budurwa. A nan wajen ba za a nemi izinin ta ba a matsayin a ce ainihin wai ba budurwa ba ce, ta zama bazawara, sai an nemi izinin ta. Neman izinin ta ya kamata a yi. Sai ce wasadisu, da na shida, ai annad dubura la yahillu bi halin, ta kowane hali malam dubura ba ta halatta. Wal qubulu, ita qubulu gaban ya mace, ya hillu shine kada yake halatta fi zawjati wal mamalukati, ga matarka da baiwarka. Ba a ce mata ce ta dubura ta gaba ba, baiwa ta dubura. Wasabi'u, na bakwai, idza jumi'atul kabiratu, idan babban mace aka yi jima'i da ya tafi duburaha a duburarta, faga tasalat, sai ta yi wanka, sun maharaja maniyul mar'a min duburaha, sai maniyin nan ya fito daga me? Daga duburarta. Lam yajib gusula sadin, ba za ta ƙara wanka na biyu ba, bi khilaful qubul, sabanin qubulu. To a nan ne inda aka samu saɓani. Ya kwanta da ta dubura, bayan ta yi wanka sai kuma mani ya fito. Kaga ai sun ce idan ta gaba ne bayan ta yi wanka, wasu malaman sun ce idan mani sai ya ƙara kwararo mata ya ta sake wanka. Wasu suka ce kai wanke gabanta za ta yi, banda idan dubura ne. Ya ce akwai kuma waɗansu matsalolin ma sun zo, amma kuma duk ba su inganta ba, ko duk suna da rauni da wasu matsalolin ma. Na fatan an gane. Eh, yana da kyau wannan karatuttukan gaskiya, don kada wani ya ɗauka kuma a ɓangaren hukunci, an gane, da shi wancan da ainihin ƙubulu da akwai inda ya ɗan bambanta, shine inda malam ya ce mana ya ambace su, amma suna cikin arrauda ɗin can. Allah ya sa mu dace. Ina jin kamala. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun, wannan hadisi ne hasanun garibun garibi ma. Bal mala ya ce huwa sahihun, wannan hadisi ne gangariya bi shawahidihi, saboda akwai shawahidi da suka ƙara nuna mana ya tashi daga daraja B ya koma darajar ainihin A. To a nan za mu yi tsayawa, Allah ya samu dace, sai mu tashi babu ma ja fi karahiyatu khurujin nisa'i fi zina, in Allah ya kaddara mana gobe. Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu.
Malam, ina jin ka.
Irin wannan sakayen magana an taɓa yi wa marigayi Malam Abubakar Ramadan.
Ka ji ko?
Sai suka ce masa wai idan mutum ya je zance ya sha minti, me hukuncin?
To ka ji ba?
Sai ya ce a to mutum ya je zance budurwarsa ta ba shi minti, ai ba wani abu. Sai an kyalkyale da dariya.
Ka ji ba? Ka ji ba? Ka ji ba?
Sai daga baya sai ce ya kuma kuke dariya? Sai aka yi maka ai ka je ka ce ta haramun ne wannan.
To ka ji ba? To irin wannan sakayen suka yi wa Abdullahi dan Umar, dan kada wani ya zo ya ma dungo ya ce ai Abdullahi dan Umar to shi ma farko ne, in ma an ce ya faɗa ya ce ai za a iya yi. To sakaye suka yi masa, suka ce mutum zai iya kwanta da matarsa ta baya. Kalmar ta baya ba me ake nufi? Ka gan goho amma fa da farjinta. Sai ya ce to menene ya halatta? Sai bayan ya tafi aka ce ranka daɗe fa ga abin da yake nufi a karama kalla. Ya ce a ƙarya ne. A kirawo shi, ya ce daman musulmi zai iya yin haka? Kaga yana nufin sai kafiri. Ya ce shin musulmi daman zai iya kwantawa da mace ta dubura? Ka gane? To irin wannan sakayen ne mala, an gane ko? Duk ana to irin wannan, amma yana da kyau ka fito kai kuma kai tambaya ƙuru-ƙuru. Sai yasa a musulunci aka ce inna Allah la yastahi min al-haqi. Sai ka ce jama'a, irin wannan ku daina jin wani nauyi, ya halatta a yi a karatu a faɗe shi ƙuru-ƙuru, ba laifi ba ne. Kada a ce na yi batsa, kada ka ce kun yi batsa, a faɗa ƙuru-ƙuru. Shan mintin nan abin da ake nufi, in ya je soro zance da ta ta shashafa ta, ya ta shafa mamanta, a wannan haramun ne. Wai shine shan mintin. Na fata an gane. Ka gani da ku fito kuru-kuru mana gwada kun ce wani shan minti goma, an gane minti ko a zahiri mu mun san minti ayi ko kuwa ta kawo minti ta bashi dan ya sha menene? To kaga haramun ne irin wannan. To duk akan ana samun fasikai irin waɗannan sai sakayan magana, kuma su sa malamai sun ba da fatawa a ce ayi ga abin da yake nufi, ayi ta ya madidi, an gane, wanda haramun ne. In kuma an je an aikata ma shi malamin ba ruwansa, domin kuwa ba a fahimtar da shi abin ba. Dan Allah ana ganewa. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma sabb alaina alkhayra sabban sabban ولا تجعل عيشنا كدا كدا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.